Shin kun taɓa jin labarin uban da ya kulle ɗiyarsa cikin gidan ƙarƙashin ƙasan gidan iyalinsa, wato underground building, na tsawon shekaru 24 har ta haifa masa 'ya'ya bakwai? A yau za mu kawo muku wata mummunan labari na gaskiya da ya faru a ƙasar Austria na wani mutum mai suna Joseph Fritzl da ɗiyarsa Elizabeth, inda za mu bayyana muku yadda ta fita cikin wannan hali na ƙunci da wahala bayan tsare ta da mahaifinta ya yi na tsawon shekaru 24 a wani ɗan ƙaramin gidan ƙarƙashin ƙasan gidansa. Shigarta ƙunci ya fara ne sa'ilin da mahaifin nata ya buƙaci ta taimaka masa ya kai wasu kaya ya kuma gyara wata ƙofa a gidan ƙarƙashin ƙasa da yake ginawa. Elizabeth, kamar kowace 'ya, ta bi mahaifin nata ba tare da gardama ba. Bayan riƙa masa sun kammala gyara, ta juya za ta fita. Nan take ta ji an shaƙo ta, inda aka rufe mata hanci da baki da handkerchief. Daga nan duniyarta ta yi baƙi ƙirin. Abin da ya faru kafin nan, Elizabeth dai ta yi barazanar gudu sau da dama tun kafin ta kai shekara 18. Ba sau ɗaya ba 'yan sanda da mahaifinta suke dawo da ita gida. Don haka lokacin da Elizabeth ta ɓace, ya gaya wa abokai da danginta cewa ta gudu ta bar gida ta shiga wata ƙungiya, kuma suka gaskata shi. Tsawon shekaru ya faɗa wa Elizabeth cewa idan ta yi yunƙurin gudu ko tona masa asiri zai illata ta da 'ya'yanta. Joseph haka yake ta lalata da 'yar cikinsa tun daga rana ta biyu da ya kulle ta a gidan ƙarƙashin ƙasan gidansa a shekarar 1984 har zuwa lokacin da ta shaƙi iskar 'yanci. Sakamakon haka ta yi ciki har sau bakwai. Bayan kowace haihuwa sai ta kula da jaririn ita kaɗai ba tare da taimakon likita ko wani tallafi ko jin daɗi ba. Daga cikin 'ya'yan da ta haifa, uku sun rayu da ita a kulle a cikin hali na ƙunci tun da aka haife su. Uku kuma mahaifiyar Elizabeth ta tsince su a ƙofar gidanta, yayin da shi mahaifin Elizabeth ya faɗa wa maƙota da makusantansu cewa 'ya'yan Elizabeth ne, ta kawo su su raine su kamar nasu. Kuma duka ba tare da mahaifiyarta ko hukumomi sun yi ko zargin wani abu ba. Mahaifin Elizabeth yakan tilasta Elizabeth akan ta rubuta wasiƙu wa mahaifiyarta yayin da take a kulle. A cikinsu Elizabeth ta bayyana cewa tana cikin ƙoshin lafiya amma ba za ta iya kula da yaran ba. Joseph sau da yawa yana yi wa Elizabeth da 'ya'yanta barazana, yana yi musu gargaɗi cewa idan suka yi ƙoƙarin tserewa zai kashe su. Yakan azabtar da ita kamar baiwarsa ta hanyar kashe wutar lantarkin inda take na tsawon kwanaki, ya bar ta cikin duhu tare da duka da tsangwama da kyara, kana yi mata fyaɗen dole. Ƙarshen wahalarta ya zo ne a wani watan Afrilun 2018 lokacin da Kerstin, 'yarta 'yar shekara 19, ta yi rashin lafiya mai tsanani. Allah ya taimaka Joseph ya ɗauki mara lafiyar a cikin motarsa ya kai ta asibiti ya ajiye ta ya tafi. A can likitocin sun yi matuƙar shakku game da yadda mara lafiyar ta kasance a cikin wannan irin mummunan yanayin. Nan likitocin suka yi ta yaɗa kiraye-kiraye a kafafen yaɗa labarai akan cewa uwar 'yar ta zo da bayanan da suka dace don su samu damar ceto rayuwar 'yar tata. An yi dace Elizabeth da 'ya'yanta biyu sun kalli kiraye-kirayen a gidan talabijin, ta roƙi mahaifinta da ya barta ta je. Dama tuni ya fara tsara shirin yadda zai saki 'yar tasa ba tare da asirinsa ya tonu ba. A nan take ya shaida wa asibitin cewa 'yar tasa da iyalan nata kawai bayyana suka yi a ƙofar gidansa. Amma a wannan karan likitoci da 'yan sanda ba su gamsu da wannan labarin nasa ba. A asibitin an kai Elizabeth wani ɗaki nesa da mahaifinta, inda 'yan sandan suka yi mata barazanar za su tuhume ta da laifin cin zarafin yara saboda yadda ta yi watsi da 'yarta a fili. Elizabeth ta ce tana da labarin da ya sha bamban da wanda suke tsammanin ji. Za ta fara gaya musu da sharaɗin sai sun mata alkawarin ba za ta ƙara haɗa ido da mahaifinta ba. Waɗannan shine hotunan da 'yan sanda suka wallafa na inda Elizabeth ta rayu da 'ya'yanta har tsawon shekaru 24 a kulle ba tare da ganin rana ko fita ko ina ba. Tuni dai kotu ta yanke wa Joseph Fritzl, mahaifin Elizabeth, hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari bisa laifin kulle ɗiyarsa na shekara 24 tare da yi mata fyaɗe sama da sau 3,000, inda ya haifi 'ya'ya bakwai tare da ita tare da haddasa mutuwar wani. Amma a gare shi, shi mahaifin yana jin cewa yana da 'yancin yin abin da yake so da ɗiyarsa. Ita kuma Elizabeth yanzu tana zaune a wani ƙauye mai nisa wanda ba a bayyana sunansa ba, tare da 'ya'yanta shida da sabon mijinta, tare da buƙatar ɓoye labarinsu da sauya musu asalin sunayensu. A shekarar 2021 Netflix sun shirya wani fim mai suna Girl in the Basement, an yi sa ne dalilin wannan labari da ya faru da Elizabeth. Za ku iya nema ku gani. Mu haɗu a wani labarin. Salam.